Eto, maganar gaskiya, duk yadda kika ji an ce me za ka ci dangane da wani abu, abin da ka sani ko kun ce abin da ka gani shi ya kamata ka faɗa, kada ka ɓoye don wani abu da kaza da kaza. Eto, batu na domin Allah, shekara 2 da hawan bawan Allah nan, ni dai zan ce ban mori komai wanda ya danganci dangane da shi ba. Saboda yanzu me ya kasance, mutane sun shiga cikin ƙalubale na rayuwa, duk da wasu sun ce wani lokacin wai ana samun sauƙin abinci, sauƙin me, sauƙin me, amma gaskiya batu na domin Allah, mulkin mutumin nan akwai takura. A lokacin baya ana farin cikin cewa Buhari zai sauka, wannan zai hau, zai gyara ƙasa me da me, amma wallahi ba mu ga canji ba. Ƙarshe ma dilmiyan ma da kanmu muka shiga, muka a dilmiyar da kanmu muka sake yi, har an zo ana da na sun ce a gwanda baya. To kin ga me amfanin mulkin da za a ce gwanda baya? Ai ya ci a ce gwanda wannan wanda muke ci akan a ce gwanda na baya. Ai ba shi da amfani.
To ni dai gaskiya abin da zan iya cewa a wannan shekaru da ni dai gaskiya dai ba abin da na fahimta akan wannan shekaru da wannan shugaba namu yi. Dan ni ba abin da na ga yayi, sai dai kawai dai mutane dai suna nuna dai ai yayi yayi ne, kuma mu dai muke matasa mu ba mu ga abin da yi ba. Gaskiya dai mu ba abin da yi mana, mu da muke matasa bai tsinana mana komai ba, sai dai manyan mu dai wanda suke ci a ƙarƙashinsa su ne kawai i tsinana musu, amma mu dai matasa gaskiya dai ba abin da yi mana wannan shugaba namu Ahmad Bola Tinubu.
Dan idan na ce ni ba na zaɓe, ko akwai waɗanda da yawa suna, idan ba zai rasa a ce ko yayana ma yana yi ba. To shine. Eh to gaskiya ta wani ɓangaren da yawa an samu abubuwa da yawa, amma da yawa kin san raunin talakawan Najeriya babu ce da yunwa ko? To ni a iya tunanina kawai yacce aka yi magana tun farko akan irin cire subsidies da su menene da su waye duk da sauransu, har ta kawo yanzu talaka ma, talaka yana shan wahala akan inda zai je ya nema, ba ma wannan ma wajen neman ma babu shi. Wani yana ganin ka kawai sai ya haɗe fuska, sai ya ɗauka bara za ka mishi, saboda bai san yanayin yacce rayuwar ta ƙasar take ba. Wani kuma yana ganin ka abin da ya gashi nan. Dan ni kin gani yayi haka da ni, na je abu zan siya, saboda sun ga yanayin shiga na da kayan aiki na, na je zan siya abu, sai suke tunanin kamar bara zan yi. Kawai sai suke irin ɗan canza mun reaction haka. Sai nake tunanin to inda bacin wannan halin na talauci da waye, cikinsu ba wanda ya isa ya kalle ni, kuma da a ce a lokacin za su zo neman taimako wajena, su sai na iya riƙe su.